Salamu alaikum jama'a masu bibiyan mu da sauraron mu, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ku ci gaba da gyara zama domin sauraron labarin da muke ɗauke da shi. Yau ne dai ake cika shekara 3 da yi ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Mohamed Bazoum juyin mulki, wanda yau dai rana ce ta baƙin ciki ga magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Mutane dai da yawa ne suna kiranye-kiranye ga ƙungiyoyi da dama, ƙungiyoyin farar hula da ƙungiyoyi kuma masu kare haƙƙin bil'adama a Nijar da kuma na duniya. Wanda dai akwai da dama sun yi tsokace-tsokace a ganin cewa ya kamata a ce an dibi wannan lamari. Muna tare da wani malami daga Nijar wanda ya yi tsokaci kuma ya yi faɗi albarkacin bakin shi na cewa ya yi tir da Allah wadai da wannan abu da ya faru a Nijar, wanda har yanzu dai ana ci gaba da tsare zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Mohamed Bazoum a Nijar, wanda aka mishi juyin mulki.
Assalamu alaikum. Malam, barka da wuni, da fatan kana lafiya kuma kana cikin ƙoshin lafiya. Na daidai, alhamdulillah, yau mun yi Allah godiya. Yau mun ga wannan rana ta baƙin ciki. Yau rana ce a gare mu ta baƙin ciki mu Nijeriya gaba ɗaya. Yau 26 wanda ya kasance rana ta ga baƙin ciki a gare mu ga 'yan Nijar gaba ɗaya. Sun da rana mai kamar ta yau ce yau an ka hambarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bazoum. Wanda mun tashi da rana kamar irin ta yau 26 ga watan wanda ta waye bisa an ce mana ayi garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad. Ina kira ɗan uwata, ina kira dan Allah dan Annabi hukumomin Nijar su dibi girman Allah, su dibi girman Allah, su dibi girman ma'aiki. An su cikakken musulmi ne, bai kamata ba yau a ce wata ɗaya ɗaya har wata 26, yau wata 36 ayya garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Na ɗaya mu yau a wannan rana mun yi Allah wadai da wannan rana. Yau rana ta baƙin ciki a gare mu, mu masoyan Bazoum kuma masoyan Nijar. Wannan rana ta baƙin ciki gare mu waɗanda yau an ka da shugaban ƙasa ba tare da an kai shi kotu ba, ba tare da an tsaida mana shugaban ƙasa zaɓaɓɓe wanda an uwa sun ka zaɓa a ta fuska mulkin demokarasi. Mu yau kiran da muke yi, ina kira ga 'yan uwana gaba ɗaya kuma 'yan Nijar. Yau mun tsaya muna kira duka ga 'yan Nijar gaba ɗaya. A matsayina Salihu, ina kira ga 'yan uwa gaba ɗaya wanda suke yau rana ce a gare mu ga 'yan Nijar ta baƙin ciki, kuma ya kasance yau rana ce wadda shike mun ce ranar Lahadi za mu kira ga zanga-zanga duka ga 'yan uwa dangi masoya zababben shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad ranar 20 ga wata, ranar 10 ga wata wanda muke ciki, wanda muke kira nan watan August. Muna kira ga 'yan uwa gaba ɗaya ranar 10 ga wata wanda za kama watan August, yau kenan sun rage mana kwana 14, wanda suke a faɗin duniya gaba ɗaya za mu kira zanga-zanga ta Allah wadai da garkuwar da an kai da zababben shugaban ƙasa, wanda a duniya akwai ƙungiya wadda ake cewa mai kare haƙƙin ɗan adam kowace ƙasa, kuma akwai ƙungiya mai kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa gaba ɗaya. Wannan zanga-zanga da za mu yi ranar 10 ga wata, za mu yi wa Allah wadai da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya gaba ɗaya, da bisa yau ya za a ce an tsare shugaban ƙasa zaɓaɓɓe kamar Bazoum Muhammad, ba a kai shi kotu ba, ba a gabar shi ya gana da lawyer shi ba, ba a gar shi ba, an ka je an ka binciki lahiyarsa ba, a tsaida ɓangaren shugaban ƙasa. Yau a ce duniya akwai ƙungiya ƙara ɗan adam ta ƙi barkata wani abun wanda za ta cewa yau an take haƙƙin wannan bawan Allah zababben shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Da haka wannan zanga-zanga da mun ka kira malam, mun kira ta ne ga duniya gaba ɗaya, ƙasar duniya gaba ɗaya, duk inda magoya bayan Bazoum suke su je su yi ƙoƙari ranar 10 ga watan August duka mun kira zanga-zanga ta faɗin duniya gaba ɗaya, wadda 'yan uwa dangi su yi to su yi Allah wadda da ƙungiyar ƙare haƙƙin ɗan adam ta duniya gaba ɗaya, wadda za a tsare zababben shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, ba a kai shi kotu ba, ba a san irin cikin lahiyar da yake ciki ba, ba a san irin cikin abu matsalar da yake ciki ba. 'Yan uwa dangi sun tsaya sun yi shiru. To gaskiya mun yi Allah wadda da ƙungiyar da ake cewa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ba ta yi aiki a kanta ba, ba ta yi aiki a kan kare haƙƙin ɗan adam ba, tunda ba ta kare haƙƙin zababben shugaban ƙasa ba Bazoum Muhammad. Gaskiya ba ta kare shi ba, dan mun yi Allah wadda da wannan ƙungiyar da muke yi. Muna kira ga ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam saboda ta ƙasar Nijar ta ƙi ta barkata wani abu. Yanzu muna kira ga ƙungiyar kare haƙƙin ƙasar adam gaba ɗaya ta duniya gaba ɗaya, bisa muna buƙata yau.
Muna buƙatar yau ta sa ido kuma ta yi wurin za a yi a bar mutane su je su gano irin lahiyar shugaban ƙasa Bazoum Mohamed. Gaskiya muna kira ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta yi ƙoƙari ta gano mana lahiyar shugaban ƙasa Bazoum Mohamed. Gaskiya wannan kira mun yi shiga kiran ƙungiyar kare haƙƙin adam ta ƙasar duniya gaba ɗaya. Gaskiya inda ita ce aita ne ƙungiya wadda ke kare haƙƙin ɗan adam, to gaskiya mu muna son yau duk abin da za a yi, a yi tuku-tuku a gano mana lahiyar zababben shugaban ƙasa Bazoum Mohamed. A bar ƙungiya ko da ita ce ta zo ta samu mana information lahiyar shugaban ƙasa. Abin da muke kira ga ƙungiyar ƙara haƙƙin ɗan adam, muna so waɗanga audio duka a tura su a duniya gaba ɗaya, a daban-daban a duniya gaba ɗaya, wanda muna kira ga ƙungiyar ƙara haƙƙin ɗan adam ta je ta gano muna lahiyar zababben shugaban ƙasa Bazoum.
Yanzu muna son ku bayyana mana ra'ayoyinku dangance da wannan tsokaci da wani daga cikin magoya bayan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da ya yi tsokaci akan wannan ci gaba da riƙe Mohamed Bazoum da ake yi, na cewa har yanzu dai ba a san cewa irin halin da yake ciki ba, inda ya ce ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na duniya da na Nijar baki ɗaya ba su yi aikinsu ba, ya kamata su sa ido domin ganin cewa an saki zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Fatan alheri zuwa gare ku, muna share wannan bidiyo.